Ana wata ga wata, tuhume-tuhumen ɗan Bello ga Sule Garo ya jefa Sule Garo cikin tsaka mai wuya. Sanin kowa ne 'yan kwanakin nan ɗan Bello ya jiyo kan 'yan Gandujiya, a inda yi kace-kace da Sule Garo tare da bayyana wasu sirrori da yake da alaƙa da cin hanci da rashawa da babakere da handama da dukiyar gwamnati. A inda dai tuni wannan al'amura suka yaɗu. Dan Bello ya ba su awa 48 don su janye abubuwan da suke tuhumansa a kai na batun tunzura al'umma. Idan ba su janye ba, zai fito da wani fashashen kwai mai wari wanda zai addabe su, ko ba za su iya tare wannan wari ba. Rashin yin hakan ne ya sa ɗan Bello ya fito da wa'innan tone-tone wanda yake da alaƙa da Sule Garo. Sanin ku ne dai shi Sule Garo ya tsaya ne a matsayin mataimakin gwamnan jihar Kano, a inda Abba Kabir Yusuf ya kayar da su a zaɓen shekara ta 2023. Tuni dai mutane suka hau bincike dangane da wannan tuhume-tuhume a kansa. Kamar yadda Muhuyi Magaji ya bayyana matsayarsa dangane da wannan tuhume-tuhume, a inda ya tabbatar da cewa ɗan Bello yana da gaskiya 100%. A inda yanzu dai aka maka shi Sule Garo a kotu dangane da abubuwan da aka fito da su ƙarƙashin wannan badakalar. A taƙaice dai bari mu ba ku dama don ku saurari jawabin ɗaya daga cikin wato ainihin jigogi na gwamnatin Kwankwasiya, Muhuyi Magaji, a inda ya bayyana maganan ɗan Bello fa akwai ƙanshin gaskiya, ko ma a ce maganarsa gaskiya ne 100%. Amma dai ba tare da ɓata lokaci ba, za mu so mu haɗa ku da jawabin da hiransa da DW Hausa, a inda ya tabbatar da wannan tuhume-tuhume. Shiru dai har yanzu su Sule Garon ba su fito sun karyata tuhume-tuhumen ba. Ana jira dai a ga ina rana za ta fada. Shin wa zai nasara cikin wannan turka-turka? Bari ba ku dama.
Wannan case ɗin da ɗan Bello ya faɗa wani abu ne wanda muna da facts ɗin da suka fi na ɗan Bello ba. Facts ɗin da muke da su sun ninninka na ɗan Bello. Ya ɗan ɗebo wani abu ne daga cikin abin da mu muka sani.
To yanzu kamar za ku kaddamar da bincike ne koko zai waɗannan bayanan zarge-zargen na shi ɗan Bello ɗin za su iya taimaka muku wurin binciken ku, koko dai ba wani abu da zai sauya misali daga binciken da kuke misali?
Na ce maka mun je kotu, zan iya karanta maka case ɗin. Mun je kotu. Wannan Hilton da aka ce an saya ba ƙarya ba ne. Wannan kuɗaɗe mu a nama a ɓangaren mu Zaharaddeen zan iya baka bidiyon kuɗaɗen da ake cancanzawa, ba wai ma maganar waɗanda fuskokin waɗanda ma suka rinka cancanza kuɗin dubu muna da su. Saboda ba wai ƙarya yayi ba, ba sharri yayi ba, wani abu ne wanda mu a gurin mu is facts. Amma ina so in gaya maka abin da ɗan Bello ya faɗa is a tip of the iceberg abin da mu muke da shi.
So me kake nufi kenan abin da kake nufi?
Muna da kadarorin da muke gamsu da cewa an saya da irin waɗannan kuɗaɗen a London. Muna da kadarorin da aka saya a Dubai. Muna da, in fact, akwai wanda muke zargi da kwakwaran hujja, in aka gaya maka abin da ya mallaka sai kai mamaki.
To amma barista, duk waɗannan abubuwan haka da kuke zargin kamar makaraban tsohon gwamnati ta Ganduje, ba ku da fargabar cewa misali ku je a shigar da ƙarar nan kuma reshe ya juye da mujiya, tunda ita shari'a a ce sai an je tukunna, sannan yanzu dukansu babu wanda zai ce masu laifi ne sai an je tukunna kun iya gabatar da hujjoji?
Sai ka tambaya duk waɗannan abubuwan da muke da su, hujjojin da muke da su muke kaiwa kotu. Na farko dai ba a nan gidan muke kirkira ba. In muka ce za mu kirkira abin da muke da su, kirkirar su za mu, to nan da shekara 5 ma ba za mu iya ba. Wannan ɗaya daga cikin kundi ne irin wanda muke kaiwa kotu, ɗaya daga ciki. Wannan ina da irin su guda huɗu a kes ɗaya, kes ɗaya. Saboda haka ka ce wai shikenan sai an je sannan za ta yi, no, ai akwai abin da muke cewa balance of probabilities. A criminal abin da yake
Wato barista, abin da duk mutane suke jin tsoro shine kada irin waɗannan abin na ɗan Bello da kuma abin da hukumar ka take cewa makarraban tsohon Gwamna Ganduje haka ya kai ga kun taɓa mutuncinsa haka a wurin jama'a, a public opinion, alhali kuma kotu a ƙarshe ta gano cewa ma ba su da laifi.
Duk mutumin da ka kai kotu, kotu ta tabbatar da cewa ba shi da laifi, to darajarsa ce ma ta ɗagu. In ka ɗauko kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce dukkaninmu equality before the law, ko ba ka ce ba egalitarian society ce. To egalitarian society ce, yanzu a nan gurin zan zo in kama yanzu kwanan da muka yi kes da masu hoarding ɗin kaya. Su da ba kayan gwamnati ba ne ba, ba kayan gwamnati ake zargin sun ci ba. To shikenan mun ce su zo kuma sun zo, mun zauna da su, mun ce ga abin da muke so sun yi. A'a, sun ma yadda sun tattara fulawoyi, fulawa fulawa suna ba wa yan biredi, da yan biredi suka ce ba su fita ba, sun yi. To shikenan wani mutumi wanda ya riƙe gwamnatin, ya yarda da gwamnati a ƙarƙashin sa, ya naɗa alƙalan nan, wasu ma shi ya naɗa su. In fact, cases ɗin da ake shi ya naɗa su, an ce zo gaban kotun, ya ce ba zai zo ba. To me kake nufi?
Shi kansa wannan prima facie evidence ne nuna maka cewa ba kira bai ci kawai.
To jama'a, barkanku da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yanzu haka muna tare da Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa a jihar Kano da ke Najeriya. Barista, barka da wannan lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Zari, barka ka dai.
Wa alaikum salam. Kamar ina aka kwana ne dangane da yaƙi da cin hanci da rashawa a jihar Kano?
To, kamar yadda ka sani, yaƙi da cin hanci da rashawa babban aiki ne, ƙalubale ne. Musamman a ƙasa irin Najeriya, idan ka fito ka ce a zo a kamanta, to ka shiga uku. So inda aka kwana shine muna nan muna yin abin da muka saba, su ma kuma waɗanda muke yaƙin da su suna nan suna abin da suka saba. Kamar yadda ka faɗa, yaƙi ka ce, to duk inda aka ce yaƙi kuma gwagwarmaya ce. To mu ba za mu gajiya ba, su ma ba za su gajiya ba, amma dai da izinin Allah, saboda kyakkyawar zuciya, muna da yaƙini, mun kyauta wa Allah zato cewar Allah ya yi alƙawari cewar waɗanda suka tsaya akan gaskiya su zai taimaka, kuma zai taimake mu mu kai gaci da izinin Allah.
A baya-bayan nan akwai wato rahotanni da suke nuna cewa akwai kamar sama da biliyan 50 da ka bayar da rahoton cewa an sace su daga asusun jihar Kano. Kamar menene sabon bincike ne haka, waɗanne sabon bayanai ne suke tattare da ku da suke nuna irin zargin da kuke da su na cin hanci da rashawa ne a Kano misali?
To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa a baya, musamman taron da muka yi, abin da na ce shine a karan farko yau wata jiha a Najeriya ta iya ta kai ƙara a matsayin criminal case na wasu mutane waɗanda aka ba wa amana al'umma kuma suka ci amanar. A yau a kotuna muna da kotun jihar Kano, babban kotun jihar Kano, muna da kes ɗin da muke zargi da ƙwaƙƙwarar hujja wadda muka gabatar cewar an ɗaukar wa al'ummar jihar Kano naira miliyan 4,000. Muna da kes da muka je muka gabatar muka ce an ɗaukar wa da hujjoji ƙwaƙƙwara cewa an ɗaukar wa al'ummar jihar Kano naira miliyan 1,000. Muna da hujja ƙwaƙƙwara da muka ce an ɗaukar wa al'ummar jihar Kano miliyan 3,000 da wani abu. Duk wannan cases ne wanda muka yi. To na baya-bayan nan shine wanda kake magana a kai, wanda muka kai na naira miliyan 57,400,000. Kuma wannan ba wai magana ce ta tatsuniya ba, ba magana ce ta fairy tale ba, magana ce ta concrete. Waɗanda aka saka wa kuɗin sun zo sun gaya mana, eh, kuɗi ne aka saka mana domin mu kai wa wane kaza, shi kuma wane kazan nan shi ma yana guri kaza. Misali ma'aikatan gwamnati, shi yasa muka yi taro na ƙarawa juna sani, muka ja hankalin ma'aikatan gwamnati, muka ce to wannan abin da kuka yi don kun zo kun gaya mana ba yana nufin ba ku yi laifi ba kenan. Abin da muke so shine nan gaba kowaye zai sa ku ya ce ku saci kuɗin al'umma don ku bashi ka ku yi. Amma misali muna da ma'aikatan jihar Kano da suka zo suka ba mu shaida da kuma takardunsu na banki, wanda rana kaza ga watan kaza an ɗauko kuɗi daga gwamnati, account ɗin gwamnati, an saka wa ma'aikaci, shi kuma ya je ya tura wa wane, wanan ya bashi dala ko wanan ya bashi naira. Duk mun tattara waɗannan, muka tattara bayanan. Shi sa muka ce za mu gabatar da shaidu guda 143 a gaban kotu wanda za su tabbatar da wannan laifin. Saboda magana ce aka yi ta an ha'inci mutanen jihar Kano naira miliyan 57,400,000, wanda waɗannan mutanen mun tracing ɗin, kamar mun bi diddigin abubuwan da suka saya. Muna da hotels da aka yi, muna da gidajen mai da aka saya, muna da kadarori kala-kala, movable and immovable, sannan muna da kadarorin da muka yi tracing har a wajen ƙasar. So kaga wannan wani abu ne wanda
Yawwa, da kai maganar a wajen ƙasa sai ka tuna so min da abin da ke wato a iya cewa ke trending kenan, ke tashe. Akwai wani ɗan jarida wanda yake bidiyo na barkwanci haka da ake cewa Ɗan Bello.
Na.
Na san watakila hukumar ka ta ga wannan bidiyo nashi da yake nuna irin zarge-zarge da yake na cewa a jihar Kano an yi ɓarnar kuɗi.
Na.
Kamar ku hukumar ku mai yaƙi da wannan abu a jihar Kano, me martanin ta ga irin wannan abu misali?
Na. To mu a ganin mu dama wani abu ne wanda mun sani, kuma yana da kyau idan 'yan jarida sun ga irin waɗannan abubuwan su ma su fito. Idan misali mutum ya gani, misali ni mu na gaya masa, yana ganin cewar bare ya amfani da siyasa, tunda kamar yadda ka sani, duk waɗanda muke zargi mun ce kun yi kaza, kun yi kaza, har yanzu ba tsageren da zai fito ya daga hannu ya ce ƙarya aka yi masa ko sharri aka yi masa.
Abin da za su kawo sai su ce a dan saboda ina jam'iyya kaza ce, ko kuma ga wani ɗan gambarar zamani ya bugu ya ce a'a, mu mun ci, ba za mu yi butulci ba. Haka yana nufin a'a, ya ci daga satar da aka yi, saboda haka ba zai butulci ba. Amma wannan ba yana nufin ba a yi satar ba. Wannan ba yana nufin ba mu kuma ba a kafa mu don mu maganin wannan satar ba. Wannan kuma har yanzu ban ga wani ɗan siyasa da ya zo ya ɗaga hannu ya ce da al'ummar jihar Kano ko al'ummar Najeriya ko al'ummar ƙaramar hukuma kaza, ku zaɓe ni zan saci kuɗi kaza an baku ba. Ba wanda taɓa irin wannan. To
Amma kamar hukumar ka misali, barista, hukumar kai me za ta iya kan bidiyon ɗan Bello ɗin nan idan har tana ganin kamar misali ku a hukumance kuna ganin abin da ɗan Bello ɗin nan yayi ya bayyana ɗin nan, abubuwan da abin nan gaskiya ne, ko dai kuna ganin cewa ya ƙara gishiri?
Wallahi abin da zai burge ka, ko wasu daga cikin abubuwan ma tuni mun kai su kotu. Wasu daga cikin abubuwan da suka faɗa tuni mun kai su kotu, kuma har ma an yi zama a kotun a kai. Mu dama abin da muka ce shine mu action ɗin mu ya speak louder than voice ɗin mu. To saboda haka ba magana ce mu muke yi ta mu zo mu ce kaza mu ce kaza ba, mu je kotu. Yawancin mutane nan za ga da mun zo mun ce ku zo ku ba mu bahasi akan kaza, sai su ruga su tafi kotu. Akwai kotunan da suna nan wanda, with all due respect, kamar yadda na faɗa, ni lauya ne, kuma ko babu komai member ne na legal profession. Yanzu takarda zan nuna maka a nan, Zahraddeen, akwai case gashi nan, gashi nan an faɗe shi, Federal High Court number kaza number kaza. In ka duba za ka ga sunan mutum ɗaya ne, mutum ɗaya ne ya kai ƙara fundamental enforcement, ya kai ƙara originating summons. With all due respect, Federal High Court ba ta da jurisdiction da za ta ji originating summons abin da ya jibinci gwamnatin Kano, kotun jihar Kano wanda suke da power iri ɗaya, su suke da hujjar da dama da za su ji wannan kesin. Amma sai kaga sun ruga da gudu sun je sun yanko court order. Saboda me? Saboda ba sa son a bincike su. Mu kuma hujjar da muke da ita shine, to shikenan, tunda dai doka kundin tsarin mulki da ya kafa kotun shine ya kawo sashi na 211 ya ce idan kuma an ga mutum ya yi ba daidai ba a kai shi kotu. Shikenan sai mu tattara takardu sai mu je mu kai kotu, sai mu ce to shikenan, ka zo kotu ka kare kanka. To yanzu abin da zai burge kamar Zahraddeen, kotunan da suka zauna, yawancin mutanen nan sun yi aiki a gwamnati kuma sun amfani kotun nan, sun amfani system din. In fact system din ne ma ya yi musu riga, ya yi musu wando, ya yi musu takalmi. To amma ba su yarda da system din ba, because kamar ni yanzu misali an ce a mu yi kai ba daidai ba, kuma daɗin abin da nake ji shine mu ma ba mu wuce, tunda ba mu da immunity, ba mu wuce a zarge mu ba. To an zarge ni, an ɗauke ni, an kai ni Abuja, an kai ni Federal IM ya take Code of Conduct Tribunal, na je na tsaya. Duk kuma nan da ake, na dawo daga London, na to straight na tafi kotu, na dawo daga Saudiya straight na wuce na tafi kotu. To now maganar da nake shi kenan, yau mutanen nan mun ce kun ci amanar jihar Kano. Tsarin nan, tsarin da ya muku riga da wando da takalmi da ya rubuta muku takarda, kotu ta kai musu takarda har gida, sun ki zuwa. Wasu daga cikin su ma sai da kotu ta duba magnanimity din ta ce to shikenan, mun yadda ba su laifi ba, ku zo ku gabatar da laifukan su, shine muke aiki.
Amma barista Muhuyi,
So gaya maka wannan case ɗin da ɗan Bello ya faɗa wani abu ne wanda muna da facts ɗin da suka fi na ɗan Bello ba. Facts ɗin da muke da su sun ninninka na ɗan Bello. Ya ɗan ɗebo wani abu ne daga cikin abin da mu muka sani.
To yanzu kamar za ku kaddamar da bincike ne koko zai waɗannan bayanan zarge-zargen na shi ɗan Bello ɗin za su iya taimaka muku wurin binciken ku, koko dai ba wani abu da zai sauya misali daga binciken da kuke misali?
Na ce maka mun je kotu, zan iya karanta maka case ɗin. Mun je kotu. Wannan Hilton da aka ce an saya ba ƙarya ba ne. Wannan kuɗaɗe mu a namu a ɓangaren mu, Zahraddeen, zan iya baka bidiyon kuɗaɗen da ake cancanzawa, ba wai ma maganar waɗanda fuskokin waɗanda ma suka rinka cancanza kuɗin dubu muna da su. Saboda ba wai ƙarya yayi ba, ba sharri yayi ba, wani abu ne wanda mu a gurin mu is facts. Amma ina so in gaya maka abin da ɗan Bello ya faɗa is a tip of the iceberg abin da mu muke da shi.
So me taɓi ne kenan abin da kake nufi?
Muna da kadarorin da muke gamsu da cewa an saya da irin waɗannan kuɗaɗen a London. Muna da kadarorin da aka saya a Dubai. Muna da, in fact akwai wanda muke zargi da kwakwaran hujja, in aka gaya maka abin da ya mallaka sai kai mamaki.
To amma barista, duk waɗannan abubuwan haka da kuke zargin kamar makaraban tsohon gwamnati ta Ganduje, ba ku da fargabar cewa misali ku je a shigar da ƙarar nan kuma reshe ya juye da mujiya, tunda ita shari'a a ce sai an je tukunna, sannan yanzu dukansu babu wanda zai ce masu laifi ne sai an je tukunna kun iya gabatar da hujjoji?
To ai shi za maganar da ka faɗa, na so a ce ka ce sai shari'a sai an je tukuna. Akwai a tsari irin na criminal justice, akwai abin da ake cewa investigation, shine abin da muke a nan gidan. Investigation ɗin nan ne zai fito da abu kaza, abu kaza, abu kaza, abu kaza. Yanzu kai a matsayinka na Zahraddeen, mu ɗauka kai ba alƙali ba ne.
Ko kuma baka karanta karatun shari'a ba, kai karatu na lauya irin wanda na yi ba misali. Amma hankalinka da tunaninka, tunda ko Qur'ani na amfani yana magana da ma'abota hankali, hankalinka da tunaninka zai nuna maka cewar wannan abin da wannan bawan Allah ya faɗa ya kamata a duba shi, in kuma gaskiya ne ya kamata a ɗauki mataki. To shikenan, sai ka tambaya duk waɗannan abubuwan da muke da su, hujjojin da muke da su muke kaiwa kotu. Na farko dai ba a nan gidan muke kirkira ba. In muka ce za mu kirkira abin da muke da su, kirkirar su za mu, to nan da shekara 5 ma ba za mu iya ba. Wannan ɗaya daga cikin kundi ne irin wanda muke kaiwa kotu, ɗaya daga ciki. Wannan ina da irin su guda huɗu a kes ɗaya, kes ɗaya. Saboda haka ka ce wai shikenan sai an je sannan za ta no, ai akwai abin da muke cewa balance of probabilities. Za ka ga inda pendulum ɗin zai treating abin da dai shi criminal aspect, criminal abin da yake.
Wato barista, abin da duk mutane suke jin tsoro shine kada irin waɗannan abin na ɗan Bello da kuma abin da hukumar ka take yi cewa makarraban tsohon Gwamna Ganduje haka ya kai ga kun taɓa mutuncinsa haka a wurin jama'a, a public opinion, alhali kuma kotu a ƙarshe ta gano cewa ma ba su da laifi.
Duk mutumin da ka kai kotu, kotu ta tabbatar da cewa ba shi da laifi, to darajarsa ce ma ta ɗagu, ƙimarsa ce za ta ƙaru. Kuma kai ɗin, kai da kai ba kai aikin da ya kamata ba, kai ne ƙimar ka za ta yi ƙasa. To har sai wannan lokacin ya faru, ka tambayi kanka misali, tsohon gwamna kotu ta ce zo, ya ƙi zuwa. To ka ɗauka ka tambayi kanka, shin wane ne wanda ya nuna yana jin tsoron system ɗin? Mu da muka je muka ɗauki takardun muka je muka kai kotu muka ce ga laifi an yi, ko shi ko ya fi ƙarfin kotu ne? Idan tambayar da nake maka, in ka ɗauko kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce dukkaninmu equality before the law, ko ba ka ce ba? Egalitarian society ce. To egalitarian society ce, yanzu a nan gurin zan zo in kama, yanzu kwanan da muka yi case da masu hoarding ɗin kaya, su da ba kayan gwamnati ba ne ba, ba kayan gwamnati ake zargin sun ci ba. To shikenan, mun ce su zo kuma sun zo, mun zauna da su, mun ce ga abin da muke so, sun yi. A'a, sun ma yarda, sun tattara fulawoyi, fulawa fulawa suna ba wa yan biredi, da yan biredi suka ce ba su fita ba, sun yi. To shikenan, wani mutumi wanda ya riƙe gwamnatin, ya yarda da gwamnati a ƙarƙashin sa, ya naɗa alƙalan, wasu ma shi ya naɗa su. In fact, cases ɗin da ake shi ya naɗa su, an ce zo gaban kotun, ya ce ba zai zo ba. To me kake nufi? Shi kansa wannan prima facie evidence ne nuna muka cewa ba kira me ci gawai. Sannan bayan wannan ba irin case ɗaya ba ne kaɗai. Kuma yanzu misali ka zo ka ɗauka, za mu je mu ƙirƙirar masa kamfani ne mu ce yau kamfaninsa ne. A cikin abin da muka kai kotu akwai kamfani ne muka ce sunan shi Lasage Properties Limited, Lasage General Enterprises. Lasage ɗin nan muka ce an ɗauki kuɗi irin wannan kuɗin da ɗan Bello yake magana, an ɗauki irin su, an je an saka wa gwamnati miliyan 200, an ɗauki kadarar gwamnati za ta kai miliyan 4,000, an je an rushe ta, an kwashe duk kayan, ba mu san inda aka yi su ba. Daga nan filin aka sai da shi a kwana bambancin kwana 20 aka sai da shi miliyan 750. Shi duk wannan duk anti corruption ce za ta yi mutum ƙarya kawai saboda tana son ta yi ƙarya. Ka tambayi kanka, wannan gwagwarmayar an fara ta shekara 2 kafin gwamnatin su ta fita. Wannan dalilin ne yasa aka ce mu ya fita, saboda ana ganin cewar kada a fito da waɗannan abubuwan wanda muka fara bincike tuntuni. Ba wani bincike da kai sabo, babu sabo, wani abu ne wanda already dama an yi shi, kuma fact ne, strict liability ne, ka riga ka yi, me kuma za ka yi? Kamar maganar nan da na furta, bayan da za
Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, saboda ƙurancin lokaci a nan za mu dakata, amma ban sani ba cikin minti 1 da muke da shi ko kana da wani sako ga jama'a jihar Kano.
To ni dai abin da zan ƙara gaya al'umma shine, yanzu misali kamar yadda na kawo maka misali, ni na je code of conduct. Daga nan gidan mu fito mu ce a'a dan mun yi kaza ba, mu fito mun ce kaza ba. Duk wanda zai kalla misali, ni an ce an yi lissafi ne kuɗin da suka shiga account ɗin Muhuyi naira miliyan 200 da wani abu a shekara 8. Sai aka ce bai kamata ba, wannan fa har da kuɗin tafiye-tafiye da kuɗin da ya shigo, kuɗin duk ko da wanne. Yau ga wani mutumi wanda albashin mu iri ɗaya, albashin mu iri ɗaya, wani ma yana bidiyo yana cewa na ci, ya ɗauki abin a dunkule ya bashi, ba bai fi ni albashi ba, bai fi ni gata ba. Iyayenmu da suka taso a baya ba iyayensu ba su biya haraji wanda mu iyayenmu ba su biya ba. Mantale a ce an gina ƙasar da mu daga sama muka faɗo. Amma an yarda cewa mu da muka ce a zo a kamanta din ba mu a ce ake cewa ma akwai account na rufe shekara 10 baya, an ce a'a na yi laifi saboda wannan account na rufe shi ban yi magana shi ba. Duk abin da za a rarramo an rarramo. Amma yau ga wasu mutane mun ce ga kadara kaza mun ganta mun ƙwace ma, ga kadara kaza mun ganta mun ƙwace, kuma suna kunya masu a tubutun kansu da kadarorin. Kuma mun san da mun je mun zauna da misali kamar yanzu kamar gidajen mai da muka faɗa, babu wanda mu je mun bincika mun je mun gano mun zauna da wanda aka sayar da wanda ya saya da waye, duk mun bi daga ran da aka ɗauko kuɗin da kuɗin da aka rinka ɗauka a buhu ana zuwa a jiya sai kadarorin nan duk mun faɗa mun yi. Duk wasu mutane sun fito sun ce a saboda siyasa ce. To mutane mai suka ɗauki siyasa hauka.
Idan ba hauka bace, shikenan sai aka ce mutum yayi ba daidai ba. To shikenan, idan kana son shi ba sai ka je ka ce masa da Allah da Annabi je ka gaban kotun nan ka kare kanka domin mu fito da martabar mu. Idan za su yi surutu, sai lokacin da aka je kotu aka bi matakan kotu, sai kotu ta ce a kazafi aka yi masa, kaga sun samu gabar da za su yi surutu. Amma yanzu tun da ƙasar ta ci gaba, kwanan da aka fito ana cewa a good governance da bad governance and bad governance. Wa yake bad governance? Kana nufin yanzu shugaban kasa ne zai zo ya gaya maka gaskiya cewa wane yayi ba daidai, ko shugaban kasa ne zai zo ya bincike a nan, ko gwamnan Kano zai zo ya bincike a nan, ko gwamnan Kano zai ɗauki takarda ya kai wa kotu? Ba dai irin wannan hukuma bace. To muna yi, wani mutumin ya zo kawai saboda ya baka naira 10,000 a cikin kuɗin da ya sata, shi kuma ya saci biliyan 10, kawai ka je kana ta ihu kana cewa ai saboda siyasa ce. Kai baka da shi, babanka ba shi da shi, babanka ba ta da shi, ƴan uwanka ba su da shi, baka ma san cewa baka zama kanka ba. Ana maka maganar rigimar nan da ake yi yanzu, an karɓa kuɗin nan mu za a ba ne. Yanzu daga cikin hotel sun da muke karɓa, nace to Allah ya kaddara mana idan muka ƙwace hotel sun nan su zo su zama New Dollar Hotel wanda aka rushe, yau muna da shi a Kano. Ni na gidana ne ko ni za a kai shi? Duk wannan abubuwan da muke yi muna yi ne don al'umma.
Barista Muhuyi Magaji.
Haka as far as we are concerned, za mu ci gaba da yi tsakani ga Allah. Mun yarda mafiya yawan al'umma Kano sun yarda cewa abin da muke daidai muke, muna kuma kamantawa, kuma za mu ci gaba da yi duk runtsi duk wuya, in dai ni nake shugabancin wannan hukuma da ƙarfin zatin Allah. Kan manta a yanzu mun shugaban AITB da jar hularsa yake zuwa ya tsaya gaban kotu, mu muka gurfanar da shi. Shugaban gidan rediyo, kwanan nan ana zanga-zanga nan, ina da ciyamomin local government, kantomomi da aka nada, muna da wasu a kulle a cikin cell ɗin nan. So duk waɗannan abubuwan da muke yi, a'a ba mu biya ba saboda a'a waɗannan su waɗanda aka taɓa na gwamnati, mun taɓa na gwamnati mun taɓa bilis, amma da an taɓa wanda suke a adawa sai a ce wai adawa ce. Duk kuma ɓannar da aka yi, wannan ba tsari ne wanda zai ce da ƙasar nan gaba ba, wannan ba tsari ne wanda Najeriya take so ba. Kuma in kana neman matsalar Najeriya, ba shugaban ƙasa ne matsala ba, gwamna ba ne matsala, irin wannan attitude ne matsala. Sai mun gyara gaba ɗaya sannan ƙasar za ta yi.
Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, shugaban.
A gefe guda kuma, kwamishinan Ganduje ya gaskata Ɗan Bello a inda ya tabbatar da badakarar Murtala Sule Garo. A inda yake cewa tsohon kwamishinan ayyuka na jihar Kano, Mu'azu Magaji, ya gaskata rahoton da Ɗan Bello ya fitar cewa Murtala Garo ya saci kuɗin jama'a. Ɗan Bello ya yi ikirarin cewa tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi lokacin Ganduje ya saci naira biliyan 10, ya sayi kadara a birnin Makka. Mu'azu Magaji ya ce ko a lokacin da yake kwamishina sai da ya kori kamfanin Murtala Garo, lamarin da ya jawo rigimarsa da matar Ganduje. Tuni dai wannan al'amari dai ya zama sake zama hujja akan Murtala Garo. A cikin dai tuhume-tuhumen Ɗan Bello wanda ya sake jan hankalin mutane matuka, inda ya ce ya yi ikirarin cewa Murtala Garo ya riƙa karɓar naira miliyan 5 daga kowace karamar hukumar Kano a duk wata da sunan za a biya kuɗin diesel na ruwan da ake tacewa a jihar. Sai dai Ɗan Bellon ya ce babu diesel ɗin da ake saya domin Murtala Garo na amfani da kamfanoninsa ne guda biyu. Kamfanonin dai sun hada da MG da AU a matsayin waɗanda ke sayarwa gwamnatin man. Bello ya ce MG da AU na tura wasu 'yan canji a kasuwar Wafa kuɗin domin mayarwa zuwa riyal. Wato ana mayar da ita zuwa riyal kenan, inda ake tura kamfanin Next Vision da ke birnin Makka. Wannan dai al'amari ya sake ɗaurewa mutane kai, wayannan ne fa suke shirin zama jagorori a jihar Kano kenan. Da Allah ya sa sun zama jagorori sai abin da hali ya yi. Tuni dai mutane suke ta godiyan Allah da Allah ya hana su jagorancin jihar Kano. To amma dai wasu suna ganin cewa wannan maganganun fa akwai abin dubawa ciki. Anya Ɗan Bello ba shari yake musu ba? Wasu ka ce in sharri ne ya kamata su fito su karyata, domin kuwa shiru yana nuna alamar yadda ne. Sai dai mu ce dai Allah ya sa mu dace, amma al'amarin dai ba daɗi, domin mutane kuwa suna cike da mamakin yadda ƙasar nan ta zama wato dandali ne na cin hanci da rashawa da babakere da handama, ba tare da kuma an ɗau matakin kirki akan masu yin hakan ba. Wannan al'amari dai ya daɗe yana cewa mutane tuwo a ƙwarya. Sai dai a roƙi Ubangiji da kuma ƙoƙarin gyara domin al'amuran su dawo yadda ya kamata. Miyagu kuma idan masu shiryawa ne Allah ya shirye su, in ba masu shiryawa ba ne da kawo wanda za su zamanto za su gyara al'amura, ba za su yi sata da danniya ba.